Na rantse da Allah, babu wani abun da zai zanto ya kullu jama'a, duk taurinsa, duk kullewansa, ka wayawaita zuban mishi istighfarin Allah, sai Allah warware wannan abu. Ban ga wani kulli da ya tare mana gaba muka yi istighfari Allah bai buɗe ba. Ni wa shahida shahidun. Wallahi ban isa in cewa Allah komai ba, yawan istighfari ya warware matsaloli da yawa da na gan shi a gabana. Al-Imam Ibn Taymiyyah al-Harrani, Abul Abbas, Sheikhul Islam, ya ce duk matsala idan ta kuntace mishi, ya ce wallahi sai ya zauna ya dinga, sai ya yi istighfari 1000. Ba annabi yana yin 100 ba? Yo to ai shi ba annabi ba ne. Ya ce kan ya ƙarasa 1000 ɗin nan al'amarin ya warware. Ya ce babu mamin shay'in ashkala alayya, babu abin da zai zanto ya zamo min mishkila, ya zamo min matsala, in yi in haƙƙaƙe wani abu na matsala ta gagare ni, ya ce sai in juya in ci gaba da yawan istighfari. Shin istighfarin nan ina zaune ne ina yi, ina tafiya ina yi, ina kwance ina yi, ina zaune ina yi? Ya ce a kan hanya ko cikin kasuwa ban daina ba, ko cikin masallaci. Me zai hana ba za ka yi istighfari ba ɗan uwa? Duk zama za ka ga an yi a majalisa, za a tashi ana holewa, a tashi sai a watsi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa duk mutanen da suka zauna mazauni suka tashi ba su yi istighfari ba, to za su tashi ranar tashin alkiyama kamar musan jakuna. Shi yasa aka gabatar da fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Ka ji don Allah, is very mazarkwailos, gashi dan kaɗan. A karɓa da hannu bibbiyu. Mun gane wannan da kyau ko?